Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, INEC reshen jihar Kano, ta gudanar da wani taron masu ruwa da tsaki domin sanar da su wasu sabbin shirye-shirye don tunkarar zaɓen shekara ta 2023. Makasudin taron shine sanar da ƙarin mazaɓu wanda hukumar ta yi a sassa daban-daban na Najeriya. An yi hakan ne la'akari da yadda aka samu ƙaruwar jama'a, wanda hakan ke haifar da cunkoso tare da ɗaukar lokaci a yayin gudanar da zaɓe. Shugaban hukumar a jihar Kano, Farfesa Riskuwa Arabu Shehu, ya ce an shirya taron ne domin sanar da masu ruwa da tsaki halin da ake ciki tare da jin tambayoyi da shawarwari daga al'umma domin ɗaukar mataki.
You may be aware that the Commission recently made a comprehensive assessment of the state of voter access to polling units in Nigeria and had series of engagements with all its stakeholders. Some of the highlights of the Commission's presentation during such engagements include the following. 1. Voter access to polling units is at the heart of the voting rights of Nigerians and therefore very fundamental to democracy and its consolidation.
Sai dai hukumar ta koka a bisa yadda kafafen yada labarai na rediyo ke bayar da dama ga sojojin bakan siyasa tare da rashin tantance wasu kalaman da ke ƙara haddasa wutar rikicin siyasa a jihar Kano.
Happenings in most of our radio stations in Kano, I have been monitoring, and the security agencies have been monitoring the kind of remarks and comments coming from some of our individual supporters is capable, I mean, the comments are capable of overheating the political atmosphere in Kano. Many of them are actually not even necessary. So we appeal to you, and we appeal to the media organizations, especially the radio stations providing such platforms, to understand the legal framework for such operations. Yes, there is freedom of speech, there is freedom of expression, but where that freedom infringes on the rights of other citizens, there is a legal provision for such. And we don't want unnecessary tension for things that can be avoided.
A sakamakon haka, muka ji ta bakin shugaban ƙungiyar 'yan jaridu reshen jihar Kano, Comrade Abbas Ibrahim, akan matakin da suke ƙoƙarin ɗauka akan wannan al'amari.
A irin wannan abubuwa ba sa yi mana daɗi, musamman ma idan aka yi la'akari da yawan gidajen rediyo da muke da su a halin yanzu, kuma bayanai na nuna cewa za a sake samun yawaitar gidajen rediyo. To waɗannan abubuwa ya kamata ita hukumar NBC ta riƙa sanya idanu kamar yadda ya kamata.
Wasu daga cikin masu ruwa da tsaki da suka halarci taron sun yi jawabi kamar haka.
To, sunana Bala Muhammad Inuwa, ni ne sakataren jam'iyyar PRP na jihar Kano. Kasance mutane sun sa an warware mutane yadda za su iya zuwa su jefa ƙuri'a su cikin sauƙi. To wannan abu ne wanda yake mu 'yan siyasa muna farin ciki da wannan yunkuri da INEC ta yi, kuma muna tabbatar mata da cewa insha Allah mu da 'yan siyasa za mu ba da cikakken haɗin kai mu tabbatar cewa wannan yunkuri da aka samu an yi nasara.
Sunana Aminu Ahmed Tudun Wada, kuma wakilin masu buƙata ta musamman, wato nakasassu a Najeriya, a kuma ɓangaren jihar Kano. Yau ai wannan ƙarin akwatuna da suka yi da ƙarin gurin zama da aka yi, mu kamar mu aka yi wa, ba wasu aka yi wa ba. Dalilan ma'ana, a shekara ta 1999 a Najeriya masu nakasa ba su yi ma zaɓe ba, amma dalilin yin zaɓen da dalilin yin barinmu mai zaɓe ta sa har 'yan uwanmu sun fito takara a Najeriya.
To, sunana Halima Ben Umar, kuma ni ce Executive Director ta Women in Media Communication Initiative. To idan aka kakkara wasu akwatunan da suke da yawa da an rarrage, sannan an buɗe waɗansu wasu kuma da suke wasu wurare wanda dama can mu mun sha kuka, akwai wasu wurare zaka ga an sa a gidan sarki a ina ne wanda kaga duk bai kamata ba. To duk waɗannan yanzu duk da aka cire kuma aka ƙara wasu, to alhamdulillah ya zo a daidai.
Barista Festus Okoye, wakili ga shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa, shi ya gabatar da kundin da ya ƙunshi dalilai da kuma hanyoyin da za a bi domin ƙara mazaɓin a Najeriya.
If you look at the demography, if you look at the issue of registered voters and the need and necessity for these polling units, you will understand that these polling units ought to have been created a long time ago. As I've just pointed out, in 1996, we created a total of 119,973 polling units.
Sannan ya ƙara da cewa nan gaba kaɗan za a gabatar da wasu sabbin hanyoyin, ciki har da amfani da yanar gizo wajen gudanar da rijistar katin zaɓe. An gudanar da taron ne a yau a ɗakin taro na gidan Mambayya a Kano. Mutane daban-daban ne suka halarta, daga ciki akwai wakilin mai martaba sarkin Kano da jami'an tsaro a ɓangare daban-daban da kuma wakilai a ɓangaren addinai, sai sauran masu ruwa da tsaki.